Ka ce mu zauna, kana so za ka yi magana da ni. Mun zo mun zauna kuma an yi jungun jungun kamar masu zaman makoki. Me kake so ka gaya min? Ina jin ka.
Umma, dama magana nake so akan Zainab.
Ina jin ka.
Umma, na lura Zainab ba ta jin magana.
Masha Allah. Kai ma ka gano kenan. Amma duk sanda zan ce da yarinyar nan ta gyara, daga kai har mahaifinka gani kuke kawai saboda bana ƙaunata ne shi yasa nake uzzura mata. Shi ko gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Amma ku ba kwa gani, amma tun da yanzu ka fara fahimta, to shikenan, wata ran ka fahimtar da shi shi ma.
Umma, na gane gaskiya yanzu. Shi yasa nake so daga yanzu, dan Allah Umma, duk sanda wannan yarinyar ta ƙara yin laifi, ba sai kin ɗauki hannunki da kanki kin hukunta ta ba. Ki faɗa min kawai, ni zan ɗauki mataki a kanta. Ba sai kin wahal da kanki ko dan saboda rashin lafiyar ki Umma, ba wai saboda wani abu ba. Kin san marainiya ce yarinyar nan.
Kamar yaya kenan?
Akwai wani hadisin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da yake cewa Allah na kawo ƙaran mutum biyu, da wanda ya cutar da mace da kuma wanda ya cutar da marayu. Ya ce Allah, duk wanda ya cutar da su kar ka bar shi. Shi yasa nake so Umma, hukunta yarinyar nan yanzu ya bar hannunki ya dawo hannuna, ba don komai ba, a matsayinki na mahaifiyata zan so a ce ki ke ɗaukan wannan hukuncin a hannunki ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai kana ambatan hadisin nan, kana ambatan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai na ji gwiwata ta yi sanyi. Amma kuma wani abu da na fahimta, wani wayo kake so kai mun. Eh, wani ta dabara ce kake so kai mun. Haba babana, ka manta cewa ni mahaifiyarka ce? Duk wata kwana da za ka yi da wani abin nan da za ka yi zagaye-zagaye, sai na gano shi. A hannuna ka rayu, duk wani motsinka na sani. Saboda ka san ina da tsoron Allah, shi yasa ka bullo min da wannan, ka bullo min ta wannan ɓangaren. Shikenan, in ji tsoron Allah in daina abin da nake. Allah shine abin tsoro, kuma ina jin tsoron Allah. Idan ba dan ina jin tsoron Allah, wata ran wannan yarinya shaƙe ta zan yi dai a zo a gabata motsi. To tsoron Allah ne ya sa ma nake ɗaga mata ƙafa, nake tausayinta. Abubuwan da nake nuna mata ina yi mata ne don ta gyaru, don ta saitu, don ta zama mutuniyar kirki, mutuniyar ƙwarai. Amma kai da mahaifinka ba kwa gani. Shine zaka zo ka nemi wani wayo, kai ga ɗan makaranta, kafin ka fara zuwa ajin kan ka zo duniyan ma ni na yi makaranta an wuce gurin. Ko kana tunanin ni ban yi islamiyya da kake so ka nuna min kai dan makaranta ba ne? Wannan makarantar da kake so ka nuna min cewa kai ya sayyadi ne, wato a makarantar islamiyya. Mun zauna a ajin islamiyyan nan, mun yi karatun islamiyyan nan. Hakika kamar yadda ka faɗa, faɗi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa hakika wanda ba mai cutar da mace ko ya wulaƙanta ta sai wanda yake wulaƙantacce. Amma fa macen ba irin wannan yarinyar ba da kuke neman dole sai kun bata kariya. Ballagazar yarinya, kun ɗau ƙiyayya duniya kun ce na tsane ta. Akan me zaka tsani mutum? Sai dai ka tsani halinsa.
A'a Umma, ba haka ba ne.
Kaga, katin muna maganan nan muna ɗan dariya muna shaida juna, raina ya zo ya ɓaci. Saboda haka da Allah ka tashi ka ƙyale ni. Tashi kawai ka bani guri. Ni ban iya hukunci ba, kai ne ka iya gwani. Na ce ka tashi ka ban guri.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shine zai dacewa.